Marhaba da zuwa Malam Ɗan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Marhaba da zuwa Malam Dan
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu kallon wannan shirya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya ba mu ƙoshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi masu ƙauna ga manzon Allah alaihi salatu wasalam. Kazalika muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu a wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni da hakukuwa da ma abincin da muke ci da kullum, ta yadda za a sarrafa shi ya zama magani. Yan uwa, cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center cibiya ce da muka samar da ita domin yin bincike da nazari akan itatuwa, ganyaye, furanni, hakukuwa da ma nau'i nau'i na abinci, yaya za a sarrafa shi ya zama magani, ya magance mana rashin lafiya da ke cikin gangar jikinmu, rashin lafiya da ke cikin ƙwaƙwalwa, rashin lafiya da ke da alaƙa da sihiri, shafan aljanu, farfadiya, taɓin hankali, mutuwar ɓarin jiki, shan inna, ashalal, malholiya, karkacewan baki da kuma a sakita ƙeƙashewan jiki, jiki ya riƙe ƙeƙem, ya riƙe ƙeƙashe, ya zama baya sarrafuwa. Wannan shine a sakita. Yan uwa, duka muna ba da magani a samu lafiya insha Allah ta'ala. Da kuma yan uwa yan mata da samun aure gagara, zaurawa da samun aure gagara, uwar gida da baka samun haihuwa, amarya da baka samun haihuwa, magidanci da baka iya gamsar da iyalanka akan shimfiɗa, baka iya taɓuka komai a sanadiyan tsufa, baka iya taɓuka komai a sanadiyan rashin lafiya, baka iya taɓuka komai a sanadiyan ciwon siga, hawan jini da sauran cuka, al'amradul qasiya, cuta mai wayoyin sha'ani, wala amradul muzmina, da cuta mai ɗaukar dogon lokaci, wala amradul khatira, da ma cuta mai hatsarin gaske. Daga ciki kuwa har da cutukan nan na zamani wanda ake cewa ba a warkewa, mu kan muna ba da magani kuma a warke a samu lafiya insha Allah ta'ala. Yan uwa, kar ku manta, wannan cibiyar Dan Fodiyo, babban ofishin mu dai a cikin garin Kano yake. Muna nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Ƙarama, kusa da masallacin Juma'a, wanda ni kaina a nan ake samu na. Ni a karan kaina ana samu na ne a garin Kano, a nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Ƙarama, kusa da masallacin Juma'a. Ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, ina gurin sarkin malamai, ina gurin garkuwar matasan Najeriya, ina wajen jakadan matasan Najeriya, bawan Allah, za ka ganni, mu tattauna da kai, mu gana akan dukkan abin da ke damunka na rashin lafiya na gangar jiki, rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, rashin lafiya na shafan aljanu, rashin lafiya na sihiri, rashin lafiya na mutuwar ɓarin jiki, rashin lafiya na lalacewa kasuwanci, ko kuma ta'adil muhaddarat, shan kayan maye a gurin matasa. Al muhaddarat bishta ashkaliha, kayan maye nan ko kowane iri ne, mukan ba da agaji da gudunmawa a daina yi, amma fitar da tsohuwar guba da aka riga aka sha, a fidda ita, a amayar da ita, a samu lafiya, sannan a daina shaye-shayen kayan maye insha Allah ta'ala. Yan uwa, har ila yau wannan cibiyar ta Dan Fodiyo muna da wani ofishin a cikin garin Kano, a can unguwar Hotoron Fulani. Akwai YouTube na farko, akwai Kausar Arruƙuya Islamic Health Center wanda yake daura da Sa'adiya House a YouTube na farko a Hotoron Fulani.
Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne.
Unguwar Daji kusa da Bega, Bosso Road, hanyar Bosso, unguwar Daji kusa da Bega, akwai Alhaji Bello Hussaini Plaza kusa da Polaris Bank. A nan za a samu jami'an cibiyar Dan Fodiyo a garin Mina kenan. Sai garin Kwantagora, za a sami mu a nan sabon garin Kwantagora, jikin gidan masallacin gidan Dan Musulmi, kuma daura da gidan Alhaji Bawa Rijau, a nan sabon garin Kwantagora. To bayan Allah da ke jihar Kaduna, za ku same mu a nan cikin garin Kaduna, a nan Dan Bushiya, Gadar Dan Bushiya idan an sauka akwai da Max Plaza, to a ciki za a same mu, daura da gidan mai na Rano. Mutanen jihar Plateau za ku same mu a nan cikin garin Jos, a nan Bauchi Road, Congo Rosha, jikin gidan George Best. Mutanen garin Sokoto za a same mu a nan Ƙofa Atiku, daura da gidan Mallam Aliyu gidan Kanawa. Mutanen ƙasar Nijar za a same mu a nan cikin garin Niamey, unguwar Zabarkan, a cikin tsohuwar sinima Zabarkan, a cikin tsohuwar sinima da kuma tsohuwar Kes Yantala, duka dai a cikin garin Yamai. To yan uwa da ke ƙasar Nijar, har ila yau akwai faɗakarwa ta musamman, akwai sanarwa na musamman cewa za mu kawo ziyara. Ni a karan kaina zan kawo ziyara a nan cikin garin Maradi. A nan cikin garin Maradi zan kawo ziyara ranar Juma'a 25 ga wannan wata da muke ciki, 25 ga wannan wata na 11, watan Nuwamba kenan, a nan garin Maradi. Ina za a same mu? Gidan ɗan Jiratawa, gidan ɗan Jiratawa, shagon yana kallon masu wankin motoci, shago wanda yake kallon masu wankin motoci, kuma shago mai lamba 8 a nan gidan ɗan Jiratawa a garin Maradi, a nan za a same mu. Zan zo ni a karan kaina tare da likitoci na ido, da haka muna gayyatar makafi, yanan ido, hakiyan ido, ƙaiƙayin ido, makanta da kuma sauran mutane masu fama da rashin lafiyar shafan aljanu, farfadiya, taɓin hankali, mutuwar ɓarin jiki, shan inna da sauran cuka masoyin sha'ani. Ku zo ku yi tuntun domin ganawa da ni a karan kaina, shugaban cibiyar Dan Fodiyo, da kuma likitocinmu na ido a garin Maradi. Sai mutanen Nigusa, kuma za mu kawo muku ziyara insha Allah ta'ala a 1 ga watan nan na 12, ku kuma sai 1 ga watan 12, 1 ga watan Disamba za mu kawo ziyara ni a karan kaina a nan garin Nigusa, a nan garin Kainji kenan, Nigusa, a nan Makwarot, hanyar Makwa, Ɗan Toro Park, a nan gaban masallacin Idi akwai sabon gareji, gaba da masallacin Idi akwai sabon gareji, a nan Makwarot kenan, hanyar Makwa, a nan Ɗan Toro Park. To zan kawo ziyara ni a karan kaina tun daga ranar Alhamis 1 ga watan 12, 1 ga watan 12, watan Disamba kenan, shi ne Alhamis, da ni da likitocin ido. Da haka a nan ma muna gayyatar makafi, yanan ido, hakiyan ido, ƙaiƙayin ido, guragu, a ainihin masu fama da ciwon siga, hawan jini da sauran 'yan mata da samun aure ga gare su, zaurawa samun aure ga gare su, da sauran cuka masu wani shan yanwa. Ni a karan kaina zan shigo garin Kainji, ni a karan kaina zan shigo, zan kawo ziyara na mako 2. Idan mun gama, idan insha Allah ta'ala mai yiwuwa idan mun kammala kuma sai jihar Kebbi, shine garin Jega. Bayan Allah, fata mu shine kawai ku gaggauta zuwa ku same mu domin samun magani akan rashin lafiya kowane iri insha Allah ta'ala.
Dan Fodiyo jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci na.
Masha Allah, 'yan uwa, abun da yawa, abun da yawa. Har ila yau dai mutanen Nijar, ina ƙara faɗakar da ku cewa akwai jami'an cibiyar Dan Fodiyo sun riga sun shigo cikin garin Agadas, sun riga sun shigo cikin garin Agadas. A wace unguwa? Unguwar Sabon Gari, bayan fada Katkat, bayan fada Katkat, kusa da masallacin Sheikh Muhammadu, kusa da masallacin Sheikh Muhammadu a nan cikin garin Agadas. Yanzu haka akwai jami'an cibiyar Dan Fodiyo suna nan tuntuni ma, sun samu wajen kimanin wata 2 ma a garin suna gana da mutane. Wata sun wuce wata 2 nan baya suna nan. Amma mutanen Maradi, wannan faɗakarwar nake muku cewa ni ne wannan zan shigo a karan kaina, ni ne zan kawo ziyara a garin Maradi ranar Juma'a 25 ga wannan watan da muke ciki, a nan gidan ɗan Jiratawa, shagon yana kallon masu wankin motoci, shago mai lamba 8. Wannan kuma ni ne zan kawo ziyara. Za mu buɗe sabon ofishinmu, kuma idan mun buɗe, mun buɗe shi dindindin kenan, mun buɗe dindindin kenan. Za a ci gaba da gana da mutane. Mutanen Kainji kuma ku sani ni ne zan kawo muku ziyara ni a karan kaina. Mutanen Nigusa, ni ne zan kawo muku ziyara ranar 1 ga watan 12, ko kuma 1 ga watan Disamba zan kawo ziyara Da ni da likitocinmu na ido a nan a Makwa Road, Ɗan Toro Park, Ɗan Toro Park wanda yake kan hanyar Makwa. Akwai sabon gareji wanda yake gaban masallacin Idi. To za mu kawo ziyara na mako 2 a nan Nigusa insha Allah ta'ala. Bayan Allah, faɗakarwar ta wata ya tsayi a yau, sai a haƙuri, amma da kar ku manta cewa mu bincikenmu da nazarinmu a cikin Alƙur'ani da hadisi ne duka bincikenmu. Akwai Al-Imam Al-Ghazali, Hujjatul Islam, yakan ce wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabita. Kowace irin ciyawa ka ganta a doron ƙasa akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ajiye a ciki, inji Imam Al-Ghazali. To yan uwa, yanzu muna cikin farfajiya na gonar cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, wanda wannan gona ni ne samar da ita domin shuke-shuken itatuwa na magani, hakukuwa na magani, ganyaye na magani da furanni na magani. Yanzu ga wata bishiya, itaciyar ayaba. Laraba na ce mata almauz, ayaba kenan, almauzu ayaba, ko kuma Turawa su ce mata banana. Banana shine ayaba. Kun ga dai ai abinci ne da muke ci yau da kullum, abinci ne wanda muke ci yau da kullum, amma kuma magani ne. Shi wancan allubu dakili wanda muke ci abinci ne, fata ita ma fatar magani ce. To ga wani fure yan uwa, wannan furen kun ga wannan shine furen ayaba, shine huda na ayaba. Bawan Allah, in na baka labari yadda za a sarrafa wannan fure, a kirɓa shi ko a yayyanka shi ila shara'iha, a tafasa, a dafa, a ringa sha, ana iya sa masa kanumfari ko citta wajen dafawar. Aha, dukkanin amradul muta'alliqa bil bardi, duk wata cuta mai alaka da sanyi, da kuma al'amradul batiniya shine internal problem, kamar cutan hauhawan jini, kamar ciwon siga, kamar ciwon kansa, kamar wato ainihin arthritis, kamar irkan nisa, cutar sanyi kowace iri. Yan uwa, wannan fure na ayaba shine maganin sa. Yan uwa, wannan sirri ne da Allah ta'ala ya ajiye a ciki. Kai bari man ga muku yan uwa, akwai manya-manyan curuka wanda ake yayatawa a duniya, ake cewa ba su da magani. Daga cikin sanadaran da mu muke hada maganin su, sanadarai wajen guda 25, akwai wannan huda na ayaba, akwai kuma itace na ayaba. Yan uwa, wannan itacen shi kansa a karan kansa magani. Yan uwa, saboda Allah ta'ala ya ajiye mana waraka a cikin abincin da muke ci, a cikin itatuwan da ke kewaye da mu. Bayan Allah, lokacin ba shi da yawa, zan dakata a nan. Fatan mu shine ku ziyarce mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Amma mutanen Maradi, ku sani cewa za mu kawo muku ziyara. Ni a karan kana zan kawo ziyara garin Maradi tun daga ranar Juma'a 25 ga watan 11 a nan cikin garin Maradi, gidan ɗan Jiratawa, gidan ɗan Jiratawa, shagon yana kallon masu wankin motoci, shago mai namba 8. Za mu zo garin Maradi insha Allah. Yan uwa, zan dakata a nan. Masu neman saduwa da mu a sami a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi cikin garin Kano. Ko a kira namba waya kamar haka, akwai 08035596017 da kuma 08023633128, sai 08067272451. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke Ɗorayi cikin garin Kano. Ni ne sarkin malamai, ni ne garkuwar matasan Najeriya baki ɗaya, kuma ni ne jakadan matasan Najeriya baki ɗaya. Nake cewa kullu amin wa antum bi khairin. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dan Fodiyo jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne rabbana ya baka.
Ni ina yin salati na gun shugaba.
Allah amin.
Wanda duk halitta ban ji kamar sa ba.
Allah amin.
Ya mijin Aisha na Khadija da Zainaba, sallama a gare ka.
Marhaba da zuwa malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci.